Abubuwa guda 10 da za ka bi domin ka samu dabarar da za ka yi ka iya haɗa cartoon. Ɗan uwa, wannan idea ce zan ba ku ga bisa masu son su yi creating ɗin cartoon, suna gani yana ba su sha'awa, su ma suna son su yi creating ɗin nasu na kansu, domin su ma suna son su yi creating ɗin nasu na kansu kuma ba su san yadda za su yi ba. To da wannan shawarar guda 10 da zan ba ku, in da kuka yi amfani da ita za ku cimma nasara, kuma sannan za ku cimma abin da kuke so in Allah ya yarda. Yau ɗan uwa, idan kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, kuma sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana alamar like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau mun gode, bari mu shiga cikin bidiyon. Kuma kar ka manta ka je ka yi following ɗina a Instagram account ɗina. Zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Yauwa, abu na farko da za ka fara mallaka shine ka samu wayar da za ka yi amfani da ita ko kuma kwamfuta. To wannan abu ne mai muhimmanci don kafin ka ce a ce ka fara samun aikin da za ka yi, to ka samu ka fara ka duk ka yi tunanin kayan aiki, duk da cewa ba shi ya kamata ya kasance farko ba, amma dai ni na saka shi a farko saboda ya kasance shi ma mai muhimmanci ne, saboda shi a kan shi za a yi komai. Sai kuma abu na biyu shine ka samu mic ɗin da za ka ɗaukar murya da shi. Mic ɗin da za ka ɗauka murya da shi ya danganta da yanayin ƙarfinka. Ka ga dama ma za ka iya ɗaukar earpiece kai da shi, ka ga dama za ka iya ɗaukar ma Bluetooth kai da shi saboda shi ma yana ɗaukar murya. Ka ga dama za ka iya zuwa ka ɗauko wani application ɗin mai kyau a cikin Play Store wanda zai maka recording mai kyau, ya fidda maka sauti mai kyau. Sai kuma abu na uku shine ka samu cartoon ɗin da za ka yi aiki a kansa. Ka samu cartoon ɗin da ka fahimce sa, cartoon ɗin da yake baka dariya, wanda kake yanda kai ma da kanka ka san wannan cartoon ɗin zan iya idan na yi amfani da shi zai sa mutane dariya, ko kuma ni ma da kaina idan na yi abun sai abun ya burge ni. Sai kuma abu na biyar. Abu na biyar shine ya zamo cewa kai ma da kanka ka iya editing a waya ko kwamfuta. Ya zamo cewa ka iya editing ɗin audio kuma sannan ka iya editing ɗin bidiyo. Ka san yadda za ka yi editing ɗin audio, ka san yadda za ka yi editing ɗin bidiyo, ka san yadda za ka yi dai abubuwa da yawa dai na editing. Abu na shida shine ya zamanto cewa ka iya canza muryarka. Ya zamo cewa ka iya canza muryarka, za ka iya ɗan canza muryarka ko da ace ba wani abu ba ne ba. To shi sa na ce ya kamata ace kuma sannan ka iya editing, domin da wannan editing ɗin za ka iya amfani da wani application ɗin ka canza muryarka, ka saka wata murya ko kuma ka saka muryar mace ko kuma ka saka muryar robot ko kuma ka saka muryar wani abun dariya ko kuma ka saka magana ma da gurnani, dukkanin dai yanda yake so. Amma dai ya kamata a ce wa'innan abubuwan, wannan abun ka shirya masa, wato canza murya ɗin nan. Dole sai ka shirya wa canza murya, kuma sannan sai dole ne sai ka tsaya ka yi aiki sosai, ka tsaya ka kula sosai. Don in dai baka tsaya ka kula sosai ba, za ka riƙa samun matsala a kan aikinka. Abu na shida shine nan, ya kamata a ce ka samu wanda ko kuma in ce ya kamata ka samu rukunin da za su riƙa taimaka maka, domin kai kaɗai ba lallai ka iya ba. In dai kana so ka shahara, to dole sai ka janyo mutane a ciki, sai ka janyo wasu a ciki waɗanda kake tunanin cewa za ka gaya masu su ji, kuma sannan za ka ba su umarni su bi, kuma sannan za ka saka su su yi abin da kake so. Za ka gwagwada su akan aikin ka gani cewa za su iya, ko ta fannin canza murya ne ko ta fannin dai wani abu. Sai ka gwada su ka tabbatar da za su iya, sannan za ka iya ɗaukar su ko da ace ƙannenka ne. Inda ace wani zai maka muryar yara, wani ya maka muryar manya, a haka ma ba sai ka nemi wani abu na canza murya ba. Za ka tafi aikinka ne kai tsaye kawai, kai dai za ka samu mic ɗinka ka yi recording ɗin muryoyi kawai ka ajiye, saboda cartoon ɗin da za ka yi fassara a kansa sai ka ɗauko shi ka rubuta shi, kuma sannan ka zana shi, ka yi tunanin abin da zai ba da dariya, sai dai ka tsaya dai ka yi research dai a kansa. Sannan za ka fara, sannan sai ka gama kammala rubuta shi, ka gama kammala masa komai, me za a faɗa waje kaza, me za a faɗa waje kaza, duk ka riga ka rubuta su. Kuma sannan sai ka fara aikin, sai ka taro wanda za su yi maka aikin, sai ka fara aikin tare. Abu na takwas shine nan, kar ka bari ka ce za ka saka basirarka kai kaɗai ka yi aikin, ka jawo wani ya riƙa taimaka maka da shawara ne da menene. Ya kamata ace idan ka samu wani wajen ko kuma wani wajen ma zai iya baka matsala ka rasa ma yanda za ka yi da shi, to ya kamata ka jawo wani sai zai zo ya taimaka maka akan haka, kuma sannan zai baka shawara akan kaza a yi magana kaza ya kamata a yi, ko kuma ka ce a ce Hausa kaza ya kamata a saka a nan wajejen, domin ya kamata a ce ma kana ɗan kallon fina-finai haka Irin na fassara na kana ɗan ɗaukar kalmomi, kana ɗan rubuta su, kana ɗan riƙe su kuma da ma'anansu kana ɗan riƙe su, suna taimaka maka domin wani lokacin ba wai Hausa za ka faɗa ba zalla, dole sai ka ɗan canza da wani abu. Abu na tara shine nan dole ne ya kula cewa ka ƙirga nawa ne mutane a ciki, kuma sannan waye jarumi a cikin cartoon ɗin da za ka yi wannan abin da su, waye jarumi, waye zai fi kowa taka rawa, waye babba a ciki. Kuma dole ne sai ka kula, sai ka samo musu sunaye. Sunaye shi ma suna yana da matuƙar muhimmanci, domin akwai wanda zai fara aiki yanzu sai ga ya manta sunan da ya ba wancan, ko kuma a ce ya manta sunan da ya ba wancan. To dole sai ka riƙe sunaye, sai ka zama cewa kana riƙe wani abu a cikin ƙwaƙwalwarka, ka riƙe sunayen wasu, kuma sannan ka san da wani suna ka saka musu, ko da ya kana ganin su ka san wani suna ka saka musu wanda ba dai ba za ka manta ba. Ka samu suna mai sauƙi, kuma sannan suna wanda ba za ka manta ba, kuma sannan suna inda su ma da kansu wanda suke maka aikin ba za su manta ba, kuma sannan ba zai yi wa mutane wahalar faɗa ba. To a haka za ka samu wannan suna. Abu na 10 shine jajircewa a cikin aiki. In dai za ka yi aikin, to dole ka tsaya ka jajirce. Ya zamo maka dole ka tsaya ka jajirce. Don in baka jajirce ba, aikin ba zai taɓa yiwuwa ba. In baka jajirce ba, ka hana kanka wani abun, ka saka kanka dole sai ka yi aikin, to aikin ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka jajirce, sai ka tabbatar da kanka za ka iya, sannan za ka iya aikin. Ka sani mutum ɗaya baya iya, mutane da yawa suna iya yin abu babba, amma dai mutum ɗaya yana iya fara wani abu daga ciki. Ka sani in dai ka fara kai kai kaɗai, to za ka samu waɗanda su don sha'awa za su zo su shiga, kuma za ka samu waɗanda su suna gefe ba za su shiga ba, kuma sannan suna ƙoƙarin hana wasu su shiga. To dole ne sai ka jure wannan, kuma sannan sai ka jure aiki, domin wani lokacin idan ma rana ta yi maka, za ka ga cewa kanka ya ɗau zafi, kuma ga kwamfutar da kake aiki ko da kake aiki ta ɗau zafi gaba ɗaya, ka bi ka ɗora hannu a ka. To abin da za ka yi a wannan, ya kamata ace kana ɗauko wani abu na nishaɗi a cikin wayarka, ko kuma ka ɗan ɗauki waƙa ka saka a cikin wayarka, ko kuma ka buɗe bidiyo, ko kuma ka buɗe wani ɗan fim ɗin ka riƙa kalla, domin da irin idan wannan aikin ya haɗa maka zafi, to za ka ajiye shi, ko kuma ka saka karatun Kur'ani. To wannan kana cikin wannan zaman nan, wata idea za ta zo maka, kuma sannan wata idea idan ta zo maka, za ka iya bin abin da ya gagare ka, kuma sannan za ka iya fin ƙarfinsa. Ɗan uwa, wannan ce idea guda 10 ga masu son haɗa cartoon bidiyo. A wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, za mu daga kawo muku ire-iren waɗannan bidiyoyin duk bayan lokaci in Allah ya yarda a wannan channel ɗin. Kar ka manta kawai idan in kai baƙo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta da danna alamar subscribe, kuma sannan idan kana kirki ka danna wa bidiyon nan alamar like, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kar ka manta ka ziyarci, zan saka maka link ɗin Instagram account ɗina, ka je ka yi mini kai following ɗina a Instagram. Yauwa ɗan uwa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.